Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United za ta ɗauki ɗan wasa Cunha daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Wolverhampton Wanderers. Domin ma a wannan kakar sai ɗan wasan ya samu nasarar zura ƙwallaye a ragar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Shin ko shine dalilin da ya sanya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta nace akan wannan ɗan wasan? Akwai yiwuwar ɗan wasa Luka Modric zai kasance cikin sahun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a kaka mai zuwa. Ɗan wasan ya kasance baya buƙatar rabu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, ya fi so ya ƙara kaka guda, daga nan kuma ya buga World Cup, sai kuma ya rataye takalman nasa. Zura ƙwallaye 40 a kakarka ta farko a sabuwar ƙungiyar ka koma, wannan ba ƙaramin ƙoƙari bane ɗan wasa Kylian Mbappe yayi. Ko sabon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, wato Dean Huijsen, zai kasance sabon Ramos? Sakamakon cewa kallon sa a jiki baya da ƙwarin jiki kamar da ɗan wasa Sergio Ramos yake da. Ɗan wasa Arda Güler ya godiya gami da jinjina game da irin ƙwarin gwiwa da ɗan wasa Luka Modric ke ci gaba da bashi. Bayyana cewa a lokacin da aka samu free kick, ɗan wasa Luka Modric ne ke take masa baya domin ganin cewa ya duka wannan free kick. Wata nan sai ya koma a gefe, sai ɗan wasa Luka Modric ya kira sa ya bayyana cewa shine ɗan wasan da ya fi cancanta ya buga wannan free kick.